Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To, yau ma dai muna tare da Malam Yusha'u Albani. Akramakallahu, barka da shigowa. Ka shigo lafiya? To madalla. Bari mu tattauna dangane da batun shari'a na tsohon gwamnan jihar Kaduna, Nasiru El-Rufai. Ka ga dai yanda aka yi zama na farko, duk da an ɗage zaman kuma an hana ba da beli. An dai kuma ɗaga zaman zuwa, ina jin, 30 ga wata ne ko ban manta ba. Na Da ɗaya ga wata, yawwa, insha Allah gobe za a sake zama.
31.
Yaya kake hangen wannan lamari?
Salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
To, ba an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa.
Haka dai masu iya magana suka ce.
Wato shi yasa shugabanci is not easy. Wato shugabanci akwai matsaloli ne a da maƙare a cikin shi. Lokacin da Buhari ke mulki ana zagin shi. Mu muna shugabancin al'umma ne. To idan an dame ni da kiran waya, sai gaba ɗaya sai in ji duniyan ba na jin daɗinta. Abin da yake zuwa min, sai in ce, ah, to mu da muke ma hulɗar jama'a, shugabancin jama'a haka, wani na son ganin ka, wani ya kira ka a waya bini-bini, a kira ka cikin dare ne, ina ne, baka da sukuni. Na ce sai in rinƙa tunanin, to yanzu ashe zagin su Buhari da ake nan, ashe kai kai, wannan abu ashe ba abu ba ƙaramin al'amari ba ne. Wanda ko gwamna ne a ofis ya ga wannan, ya ga wannan, ya ga wannan, balle a ce shugaban ƙasa, banda wanda za su zo can daga ƙasar waje, an booking wanda za su gan shi, banda na cikin gida, yaushe yake da lokacin duba fayil? Yaushe yake da lokacin iyalin shi? Sai abin ya ta zuwa min, ce ka mulkin nan fa ma masifa ne ɗungurungun shi wallahi. To mutane gaskiya zagin shugabanni da ake nan ma a daina shi. Wallahi a daina zagin. Dan mu abun matsala ne, babban matsala ne mulki.
Me ya kamata a yi?
Wato a dinga dai musu addu'a, ana sa su a hanya, kuma a rinƙa musu jawabi na jan hankali da nasiha. Amma zage-zagen bai da wani rana, ba wani abin da zai haifar.
Da zan so in tambaye ka, me yake kawo zagi?
Damuwa da mutane ke ciki.
To wa ya sa su damuwa?
Gwamnati. To amma kar su yi zagin, kana ji? Ai matsalan wato abubuwan ne, wato matsaloli ne a cunkushe.
Ka karanta comment na mutane dangane da shiga kotun da aka yi, inda ka shiga comment kusan kashi 98 a cikin 100, kashi 2 ne kaɗai za ka ji suke da tausaya mishi, ai ya yi ƙoƙari, ai kaza, amma mafi yawanci maganganun babu daɗi akan El-Rufai, babu daɗi.
To menene yasa na ce maka mulki is not easy? Ai abin da na ce mai yasa na ce it's not easy ɗin kenan ai. Saboda matsaloli ne a maƙare a ciki. Saboda haka dole mai mulki idan ba ya da waɗanda za su rinƙa sa shi a hanya, shi kuma ya zama Allah ya taimake shi yana karɓan shawarwarin su, yana aiki da shi. To dole za a samu wannan matsala. Dole ne. Saboda dama mulkin ɗin gaba ɗayanta ɗungurungum matsala ce.
Waƴansu suna cewa, Malam Yusha'u, a matsayin mutum na shugaba, ɗauka daga gidanka. Duk abin da kake yi a gidanka in daidai ne ka sani, in ba daidai ba ne ka sani. To ɗauka kuma ga jagorantar al'umma, duk abin da kake kai a zuciyanka in daidai kake yi fa ka sani, in ba daidai ba ne ka sani.
Ba haka maganan take ba.
To ya ne?
Waɗansu za a iya samu ɗaiɗaiku, su ma ba su da yawa, wanda suke yadda ka karanta ɗin, in daidai ne ka sani, in ba daidai ne ka sani.
Akwai wanda suke ba daidai ba ne ko ba san ba daidai suke ba?
Ai suna da yawa, su suka ma fi yawa.
Bari mu yi magana akan Nasiru El-Rufai.
To ai abin da ya kawo wannan kenan.
Akan shi muke Lokacin da yake mulkin nan ba fa dabbobi yake mulki ba, al'umma yake mulki.
To ai abin da ya kawo wannan
Kuma akwai kafafen yaɗa labarai irin wannan da kuma conventional na gida da sauransu.
Kana gaya min cewa baya jin koken mutane ne da abin da suke cewa? Irin abubuwan da ake ambato ɗin yanzu, kana nufin lokacin da yake mulki duk bai ji ba?
Yana ji, yana ji. Ai shi yasa na ce maka idan Allah ya taimaki mutum, yana ɗaukan shi, yana da wanda suke ba shi shawara, yana kuma aiki da shawarwarin da suke ba shi. To amma mafi yawanci masu mulki da kake gani, shi yasa na ce maka it's not easy. Mafi yawanci in aka ce musu ga abin da za ku yi, in an yi kaza ɗin nan shi zai kawo maslaha ko za a samu ci gaba da sauransu. To saboda giyan mulkin, su suna ganin ko dai baka isa ka gaya musu wannan maganan ba, ko kuma su ba haka suka tsara.
To mu shimfiɗa abin a faifai mana. Lokacin da mutum yake neman ƙuri'a shine suke ce mishi campaign. Ai ka ce zan yi kaza, zan muku kaza, zan muku kaza. Saboda kana ganin cewa eh, a lokacin kana da ikon yi domin kai kake da iko a wannan gurbin da za ka yi. Wa ya hana ka kai in ka hau?
To wa ya ce maka a Najeriya dimokuraɗiyya ake irin na Turawa? Ai ba dimokuraɗiyya irin na Turawa. Wannan dimokuraɗiyyar da aka karɓo ta America ba ita ake a Najeriya.
Wacce ce ake yi?
Kawai dukkan masu mulki nan suna da wani booklet nasu. Suna da tsare-tsaren su a ciki. Sukan goce kamar hanyar jirgi ne. Ka san dole in aka goce, ya goce daga hanyar shi, za a samu matsala. To sai su goce daga hanyar tsarin dimokuraɗiyya ɗin yadda aka zo da ita daga Amurka, sai su koma wani tsari nasu, suna da booklet nasu, shi suke tsuntsuntowa suna tsatstsara abubuwan su, da shi suke amfani. Wani jifa-jifa za su koma cewar eh, dimokuraɗiyya ake waye waye, amma majority haka suke yi. Sai su manta lokacin da suka zo campaign da su alƙawura da suka yi ma jama'a, za mu muku kaza, za mu kaza, za mu kaza. Duka in suka hau kan garakan mulkin ɗin aka rantsar da su, majority su sai su mance da wa'innan abubuwan ɗin, ko dai mantuwa ko kuma ganganci da gangan su sa ƙafa su shure, sai abin da suka tsara wa kansu suke ganin shi ne mafita gare su, ko wannan shi ya daidai da su. Mafi rinjaye abin da yake kawo haka kenan.
Bahaushe ya ce yanda ka gyara gadonka. Na san malam ko ka manta da ƙarashin kalmar haka za ka kwanta.
A'a. Haka ne.
To yanzu sai mu duba, duk da dai dama akan El-Rufai muke magana a yau a cikin shirin namu. Ba ka ganin sakamakon yadda ya gudanar da mulkin nasa ne sakamakon kenan yanzu abin da yake bibiya?
Eh.
Tunda a wani shiri kai da kanka ka ce ya yi abubuwa da dama, baya bin umarnin kotu, baya kaza, baya kaza, baya kaza. Tunda ƙila a wancan lokacin suna da immunity da ake da wannan immunity ɗin yake ba dama ka kai shugaban ƙasa ko gwamna ƙara ko waƴansu abubuwa, ƙila suna amfani da wannan dama. To yanzu ya sauka, sai aka ga to bari a yi amfani da wannan daman. Yanzu akwai laifuffuka da ake zargi ya yi a lokacin da yake jagorantar mutane, to yanzu bari a zo ya yi bayani akan wannan abubuwan, in ba laifi ba ne a sake shi, ko laifi ne a hukunta shi. Yaya kake ganin batu da mutane suke faɗa kan haka?
Eh, to haka ɗin ne. To amma ka san matsalan lokacin da mai mulki ke kan giyan mulkin shi, ai maganan shawarwarin da na gaya ma, in bai da masu ba shi shawara, sannan kuma in ba Allah ya taimake shi yana ɗaukan shawaran dole
Ko kuma yawa maganan da zaka ɗauka kenan. Akwai masu shawara amma ƙila ɗaukan.
Yawwa, to in ba Allah ya taimake shi yana ɗauka ba, to dole ne za sai an gama irin waɗannan abubuwan, ba El-Rufa'i ba. Ai El-Rufa'i ɗin zai zama kaman izina ne ga sauran mutane.
Shi ai
Yawwa, to haka ne, duk wanda yake kan giyan mulki zai rinƙa yin yadda ya ga dama da sauransu. Shi El-Rufa'i, ka san babban matsalan da ya samu? Baya ɗaukan shawaran waɗanda suke ba shi shawaran, baya ɗauka. Ba na ce baya ɗauka duka ba, amma a cikin kashi 10 kusan ƙila in ya ɗauka ba zai wuce ɗauki kashi 2 da ɗigo ba.
Ya aka yi ka gano haka?
A yadda wurin aiwatarwan shi. Domin kotu da kake gani ita ce last bus stop, nan ne ƙarshen, daga nan kowa zai sauka ne a mota. Duk talaka ba yi da mafita, kotu ne mafitar shi. Duk wanda aka zalunta bai da mafita, kotu ne mafitar shi. To saboda haka tunda kotun nan ta ce kar ka yi kaza, ta masa tsawa kar ya yi, shi sai ya sa ƙafa ya take, a gurin shi ma ba shi ya fi kotu ɗin. Kuma ko Tinubu da yake shugabancin ƙasa, wallahi bai fi ƙarfin kotu. Ka ga inda shi ya samu matsala kenan.
Akwai court order mun ce over 200, sama da 200 wanda ana ke ganin ya kakkarya su. To saboda lokacin yana ganin shi power ne, shi yasa nace ma El-Rufai shi ba ɗan siyasa ba. Ka min tambaya akan su Almizu Al-Mustapha, su El-Rufai, su Kwankwaso, su Atiku a wani program da muka yi. Na ce maka su Atiku ɗan siyasa ne, Kwankwaso ɗan siyasa ne, Almizu Al-Mustapha shi ma ɗan siyasa yanzu ya fara tasowa. Kace ga El-Rufai, na ce eh, El-Rufai yanzu yake koyon siyasa, shi ba wai ɗan siyasa, yanzu ne yake koyo.
Duk da shekara 8 da ya yi.
Ya to shekara 8 ne, a shekara 8 ne za ka iya siyasa?
An ba yaro mai tatata ne
A shekara 8 ne mutum zai iya
Shi ne ce an ba yaro mai tatata ne riƙon kaya kenan har da shekara 8.
A to To kusan haka ne, ai ba zai iya a shekara 8 zai iya gane ba. Saboda me? Shi El-Rufai yana da manufa ne da tsare-tsare da manufa na kawo ci gaba, amma shi ba wai ɗan siyasa ne wanda ya ƙware ba. In ɗan siyasa ne da ya ƙware, ba shi ɗan siyasa jama'a yake nema, ba zai takura mutane ko kuma ya kori mutane ba. Ko kuma ko in ɗan siyasa ne, kotu ba za ta ba da umarni ya ce ya karya dokan umarnin kotu ba. In shi ɗan siyasa ba, in dai ɗan siyasa ne.
Cikakken ɗan siyasa wanda ya isa
To, a ya goge. Ba zai yi haka ba. Kana gani Atiku Abubakar, wani irin matsala ne bai shiga ba a siyasance? A yi zaɓe a ce an kada shi, ba shi ba ne, a yi wane ne da sauran takara, ya yi takara da yawa, kuma duka takarar da yake kusan kuɗi ne yake kashewa. To amma ka taɓa jin Atiku ya, mutane masu sauraron mu da kallon, kun taɓa jin Atiku ya fito gidan rediyo yana zage-zage, yana ihu, yana cewar sai mun kifar da gwamnati, sai mun, an taɓa jin haka? Atiku baya yin haka. Ina jin matsalolin da Atiku ya shiga a cikin kashi 100, El-Rufai bai shiga kashi ko kashi 1 ba.
Ko?
A bai shiga ba. Bai shiga kashi 1 ba. To saboda haka shi Buharin kanshi, ai Allah ne yake ba da mulki. In ba dan Allah ne yake ba da mulki ba, Buhari ya isa mulki ne? Bai isa ba. Amma lokacin da su Babangida IBB su ne suka IBB ɗin nan yana nan a gidan shi, amma shi ke juya 'yan siyasar Najeriya.
Har yanzu?
Har yanzu. Su ne suka ce wa manya to a bari mana Buhari a jaraba shi. Su IBB nan da kake gani su ne, shi ne ya sa aka ɗaure gindi, Allah ya ba Buhari mulki, amma su ne sanadi. Kuma su suka sa Jonathan ya yi ma Buhari congratulation. Duk ta IBB ne aikinsu.
Yanzu wahalan da ake ciki kana nufin duk yana da hannu kenan?
Shi wane?
Shi IBB. Tunda ai Tinubu ke mulki, kuma ka ce duk wanda suke abin nan suna da hannu.
Ai shi IBB ya zama kamar uba ne. Saboda haka duk wanda ba fa wannan ne zai nemi wani mulki fa bai je wurin shi ba. Gidan shi fa ake zuwa. Kai da kanka ka ce min ka taɓa zuwa kaza, ko an yi booking za ku je ku gan shi, ga mutane nan da ƙasashen waje sun zo da sauransu. Mutane da tsakanin shugabannin ƙasa da sauran manyan ƙasashen waje da na gida, a rana ɗaya mutum nawa suke zuwa su ce za su gan shi? Kaga har yanzu ai kamar mulkin yake yi kenan. Kuma babu wanda zai zo dole sai ya je ya nemi wani alfarma a wurin shi. To amma mu dawo kan maganar Malam El-Rufai. Shi Malam El-Rufai rashin bin wannan umarnin da na kotu da baya yi babban matsala ne, yana daga cikin abin da ya sabbaba masa wannan. Amma da kuma rushe gidajen mutane da ya ta yi. Mun yi magana wancan program da Umaru Musa, in ya rusa ma kwatan gidan talaka, maimakon za a sai da gidan miliyan 5, in ya rusa kwatan gidan ma ya ba mutum miliyan 10 ya bashi fili a wajen
Amma wajen rusa gida, duk da na sani wani zai ce a'a kai Salanga ya haka. A campaign ɗin shi yana ɗaya daga cikin makaman da ya amfani da shi wurin campaign cewa zan rusa muku gida. Amma dai bai ce zai kore ku a aiki ba, bai ce kuma zan ƙwace muku filaye ba. Sun yadda maganar da ya ruso da kai magana yanzu, ya yi amfani da shi wurin campaign.
Amma kuma ya kori mutane aiki ko?
Eh, amma a shi nace amma bai yi amfani da koran mutane a campaign ba. Amma maganar rusa gida ma sai ga kada ma a kawo, tunda mutane suka yi rusa musu.
To mutane suka yadda.
Misali wai.
Ina zuwa, in ji mai jin magana, in mai magana wawa ne, ya kamata mai jin magana ɗaya zama ba wawa ba ne. Ko ba haka ba ne? Shi inda shi ya goge a siyasa, ko da ya ce zai rusa, Ai zai yi abin da mutane in an rusa mutum, mutum zai yi farin ciki. Me yasa Umaru Musa ma har addu'a wani yake a rusa gidan shi?
Don ya san abin da zai biyo baya.
Yawwa, riban da zai samu. To kaga shi inda ya samu kuskure kenan. Ba mun ce rusawan da ya yi, a'a, bai yi ba, bai kyauta ba, a'a, dama dole ne in za ka yi gyara sai ka yi ɓarna. Amma ya yi yanda mutane in an rusa ɗin za su zo su ce madalla da aka rusa.
Yanzu ka karanta 10 allegations ɗin da ka karanta guda 10 nan.
Shi ne ba a yi
In ka kalla na tara da na 10, wani takwas da na abu ne akan fili ne da ya ƙwace ma wani. Ake ta taƙaddama kusan shekara 8.
Haka ne.
Kuma an ba da court order cewa mai filin nan kotu ta maida mai da filin shi, ya riƙe filin har sai an gama bincike. Amma duk da wannan kuma ya je ya sa gini. Kusan yanzu ma dai an ma fa gama ma ginin tin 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 tin.
To ai shi ne muka yi maganar cewa bai bin umarnin kotu. Shi ne muka yi wannan magana. To duk wannan rashin duk, ka san meye genesis na wannan matsalan? Rashin shi bai goge a siyasa ba.
Wato da ya goge da duk wani abu.
Ai ba zai yi haka ɗin ba ai. Su Makarfi ba sun ce an hira da shi ya ce sun san da aikin ba. To ai kaga duk wanda zai yi, ko da ma mutum zai yi irin su Makarfi, ko da za su yi aikin, a wani irin salo za su yi aikin, kamar irin salon Umaru Musa. Ka fahimta? Saboda haka shi yanzu Malam Nasiru tabbas confirm ya mai da Kaduna Dubai. Dubai ne a Najeriya ya mai da Kaduna. To amma matsalan da aka samu shine tattaka mutane da ya da kakkarya mutane da ya yi. ‘Yan kasuwa yanzu bara suke, wallahi wa billahi la ilaha illa ranar jajiberi. Ka san ranar muka yi program daga nan. Na fita na tafi Kawo, daga nan Kawo na wuce. Na ga wani mutum na bara. Mutumin nan fa na san shi, babban ɗan kasuwa ne. Naga yana ce, don Allah ku taimaka, a taimaka saboda fi sabilillahi, a taimaka dan Allah jama'a, a taimaka. Har na tafi na sake dawowa, na ce mutumin ne ko da na sani, na zo sai na ga shi ne. Babban ɗan kasuwa ne.
To sai ya gaya maka cewa sanadiyyar El-Rufai ne?
Eh, an rusa musu shaguna, kayayyakin da suke da shi ba inda za su zuba, an yi gwanje su haka ake ta cin abinci, ka kuɗi ka san in ba juya su ake ba, aka cinye su a gida gaba ɗaya suka ƙare. Kuma ai na gaya ma akwai ɗan uwan abokina yana da jari sama da miliyan 100. Mutanen da ke ƙarƙashin sun fi mutum 50, banda mutanen da na cikin gari wanda yake taimaka ma, shi ma yanzu baran yake. Aka kawo min maganan wani. To matsalan da aka samu, matsaloli da aka samu ya samu kenan. Ka san a mulki, masu mulki, ku yi haƙuri, mafi yawancin ku ba ku san Allah ba, amma ku yi haƙuri, I'm very sorry, ba ku san Allah ba. Don wanda ya san Allah ba zai je ya dinga takura mutane ya sa su a matsala. Saboda akwai ranar da Allah zai tsitsiye mutum. Kaga ka zo ka sa mutum yana da iyali ka sa shi a matsala. A nan kasuwan bacci wata mata woman leader ce, ‘yar anguwanmu ce, ita ce woman leader ta PDP. A nan anguwanmu take ban labari. A nan kasuwan bacci wani mutum yana harka, da aka rusa kasuwan bacci komai nashi ya break down. Sai ya zo ya buge-buge, ranar nan ya zo ya buge-buge haka ya koma gida ba komai, ba shi. Yana da yaro ɗan ƙarami haka. Ya ce, "Baba, ya aka?" Ya ce, "Ai gashi gashi." Haka suka kwana sun ci abinci ba. The following day da ya tafi baban tun da safe har magariba da ya dawo ba irin zero ne kamar jiya. Ɗan ƙaramin yaro ne, sai yaron ya ce, "Baba, yanda muka kwan jiya haka ma yau za mu kwana?" Wallahi sai wani jiri kawai ya kwashi baban kif ya faɗi, shi na an zare ran baban.
Eh?
Wallahi wallahi. Woman leader ce gari anguwanmu ɗaya, ana ce mata Hajiya Harira.
Inna lillahi.
Ita take gaya min.
To wanda ma ka samu labari kenan.
Wanda Yawwa, ai suna da yawa.
wanda aka
To kaga wannan akwai zunubai da alhaki da bakin mutane guba ne. Bakin mutane guba ne. Wani ma ko bai ce maka Allah ya maka kaza ba, in ka ɓata masa rai sai wani abu ya iya faruwa da mutum. Kaga ana zargin shi da wannan maganar rushe da aka yi, da rusa kasuwa, da rusa gidaje, da kwashe almajirai da aka yi. Yanzu ma an ce wasu almajiran ma wajen kusan Ko 20 da wani abu ne sun ɓace, ba a ma san inda Tun a wancan lokaci.
Tun a wancan lokacin?
To, da kuma irin su Malam Ɗahiru Bauchi suka zo suka yi ta wasu abubuwa, an kwashe musu yaran da sauran malamai da suka shiga cikin waɗannan matsaloli.
Kana ganin Bakin su ne yake bin shi.
almajiransu. To, a'a, ai ina gaya ma, wani ko da ma bai ce Allah ya min ya saka min ba, shi kawai in ka ɓata mai rai ma wani abu zai iya faruwa. Kana ji ko? To, banda waɗannan abubuwan ma akwai wasu abubuwa wanda Allah kaɗai ya sani. To, irin waɗannan abubuwa da suka yi ta bin mutum da sauransu, kaga ana so mutum ya bar good record. Idan mutum ko mutuwa ya yi, za a ɗauko tarihin shi a mai kyau da sauransu. To, kaga akwai wannan.
Amma ba za a ce gaba ɗaya shekara 8 mutumin nan bai wani abin da za su a gani ba. Me yasa mutane suka fi raja'a akan abin da ba daɗin ji?
Da su Ai neman wurin neman abincin su. Gidan da kake kwana, ya ake haɗa gida? Kafin a haɗa gida ko a zamanin da ai akwai wahala, balle a halin da ake ciki. Mutum ya samu gidan da yake zanne, an zo an rusa gidan. Sannan inda yake harkokin kasuwanci an rusa, wurin da yake rayuwa ne fa gaba ɗaya aka rusa. Ya za a yi mutane ba za su shiga cikin matsala ba?
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl like, yeah. Yeah, you open the door when you pick up, and you.